Malam ya ce, wa mimma yajibu tanbihu alayhi wa talaqqu, yana daga cikin abin da yake wajibi a faɗakar a kai ne kuma mutane su faɗaka gare shi. Anna saharata wal kuhan wal arrafin ya'bathuna bi aqaidin nas. Yace lallai yan sihiri wal kuhan da bokaye wal arrafin da yan diba ya abathuna bi aqaidin nas, suna wasa da ingantattun akidodin musulunci mutane. Bi haisu yadhharuna bi mazharin menene atibba, yayin da suke bayyana a zahirin masu magani. Kaga wannan wani ne da aƙidar mutum. Shi bokan ko shi ba ko na sihiri ya rena maka wayo kai mai zuwa mai shi. Kaga wanda aka tauhidi na ƙwarai da ingantacce aƙida. Ɗan sihiri mana sai dai a saka rana ka kwashe kayan ka ba unguwa ya gane to kai shi ya tafi abin da yake. La ya abin nan amma Allah sai ya ga mutum daga cikin dare ya tafi. Ya sannan haja ba a su. To suna wasa ta yaya? Ta yadda suke bayyano ma mutane masu zuwa wurinsu ta hanyar me? Atubba, masu magani, sun magani su. Boka ya koma mai magani, ɗan diba ya koma mai magani, ɗan sihiri ya koma mai magani. Fa ya amuruna al-marda bi dhabhi li ghayri Allah, sai su rinka umurtar marasa lafiya da yin yanka wa wani Allah, da yi ma wani Allah yanka. Ai kaza kaza ne, ai kaza ne, kaza ne, a ce to a samu nage na shekara kaza a yanki, a samu kaza mai kala kaza, mai shinkafa, mai wake-wake a yanki, samu kaza a yi kaza. Ka gani? Bi an yadhbahu kharufan, na ya sauri a shi. Bi an yadhbahu kharufan sifatuhu kaza wa kaza, sai su ce ma wanda suka je wajen su neman magani su yanke rago, kuma ragon nan sifatuhu kaza wa kaza, mai siffa kaza da kaza. Har shekaru wata sai an bayar au da jaja ko su ce a yanke kaza. Aw yaktubuna lahum tala abin nan talasim shirkiyya, ko su rubuta musu surkille a talasim surkille a shirkiyya da shirka. Abinda su abin nan surkulle rubutun da bai karatu ko ka buɗe barbiya ce ba larabci ba ne, ba turanci ba ne, ba ajami ba ne, ba Hausa ba ko ce. Sai dai ka gana an yi biyu, an buɗe wata ciki, an yi wasu abubuwa ciki. Kaga wata na haɓaka da wasu kan kolifi kafin kai ya su gani mene. Kaga wani lokaci an zo an sassa da gidan su da an yi lambobi lambobi ne sabbi na larabci ɗaya biyu uku na larabci. Ka rasa gane to me ake nufi wannan. Kaga an zo an jana an yi abin kamar babu kamar laushe. A'a, mene ne wannan? Ko ka ba wani malami shi mutum ce ka wannan limamin abin da ai tun tuwa ne kan wani ƙarya yake yi. Ba shi aka yi sadaka ya duniya malami ya ce wannan kai wannan ai su ne kawai. Ka kuma bai gane ba. Ka baka gane ba mushriki kawai. Ba madaukin sarki ya tsare. Ko ka ji abin da suke. Bayan shi sai malam ya ce a ina wurin wata awi da ko wata awi da shi a mun tsallake. Na wata awi da shaytaniyya, haka nan ma abin nan su rinka kuma abin nan ba mutane layu ta'awiza ash-shaytaniyya, layu na shaytan bi sifati furuzin, layun da siffa na abin wuya, wato abin da ake rataya. Yu'alliquna fi riqabihim, sai su rinka rataya su, su rinka rataya layu a ina? A wuyoyinsu, wani kuma a wuya hannu ne, wuya hannu, wani zira'i ne, wani damce, wani ƙugu ne, da zai sa take ba riga za ga ƙugu ne kamar gidan matashi, daba daba da layu da kan. Wani can ƙasa takalmi ne da zai sa ruwaye ko safa sai ya zuba sai ya sa safa. Wani in kan dibi starin mota ce can ƙasa layu na, wani in kan ɗage siɗi ne ƙasa layu na shi na garkar gida ne haka, tsakar ɗaki haka, wata tsoron kanta laya na ciki kilon da kake kwana ka wani kushiru ka zama da shi. Inda kake zama a da safe kana sauraron BBC kana nan nazarin kaza shi ina.
Ta cikin gida da ita da yannanta da kannai, yan sihiri ne gidansu, za a zo a gine ba gidanka aure kawai da su dadda ko ya faɗa ma daidai sai ka yanke shi kawai. Shi bai son ta. Bawan Allah sun kare shi. Allah madaukin sarki ya tsare. Malai ce to abin da suke yi. Aw yad'unaha fi sanadiqihim, ko kuma a ba su su riƙa sawa a akwatunansu. A sunduk akwatun da sanadik akwati. Wani haka za ka yi da zai ɗage akwati ne gaban ka, za ka ga lalu da sunan wace yadda ake watsa turare cikin tufafi, wani haka za ka ga lalu cikin tufafi. Aw fi buyutihim, ko cikin gidajensu. Wani sai a bashi ya je ya sanadi. Allah madaukakin sarki ya tsare. Irin tambayar shekaran jiya da aka kawo cewa yaya abubuwan da ake sarkafawa a gida ko a shago ko kaza. Layu ne malam, boka yake wannan, ita ba daidai ba ne. Allah madaukakin sarki ya tsare ya kare. Ba komai ba ne, rashin mai da hankali ne ga addini. Mutane ba su ƙoƙari su tsaya su san abin da an wajibi su sani. Ba cewa aka kowa ya zama malami ba, ko kowa sai ya zama ɗalibin ilimi, amma dai don dole ka yi karatu ko ka yi saurare ko tambaya wanda za ka san wajibinka, wanda za ka san wajibinki. Da dabara ta saura da kai ka san hanyar da za ka bi ka san wajibinka gehen tauhidi da aƙida, gehen tsarki, gehen ibada, gehen mu'amala, gehen akhlaq. Kai ka san da za ka dabara ta saura da kai. To ba ai ko sauraron wa'azin wani ba mai in akwatin TV ake kallo da an sa tafsirin wani an shekara ta shiga tafsiri ne sai a canza. Nan na sunna ce ta ce, oh, ta shekara wanda sai a wuce wani ake nema. Arewa 24 ake. Suno mai ci ake son a gani. Ka tashi a su momo da sauran su ake son gani. Wannan su ne fitsararrun mu a Najeriya ce, Tijjaniyawa ke. Ka faɗa wa kowa wallahi. Duk shirye ta da kake ganin mata aure da ƴan mata na yi, waɗannan da mata da ƴan mata da zaurawa, kashi 75 su ne da ƴan fim ɗin da kuke kallo na kallo su ne. Wani iya zango, wani damja, wani fati, wani gaba, wani wane ne kaza. Su ne ummul khaba'is. Duk dambalar da kaga tana faruwa yanzu su ne. Kaga wannan wayoyin da muke bari ɗayan mu mata da su da samari. Yaro under age, ƴan mata, ƴan gudare waya 1000 ta bayan saba'in. San abin da ake ba. Kaga tashoshin nan da ake kallo a cikin gida, san abin da ake yi. Allah madaukakin sarki ya tsaye. Wai don shi ta sai su samu da wai Arewa 24. Wai don wai an sa da sunan mu don ka ji naku. Ba musu Allah ya ce. Daga America take, mata mu bace. Shiri ne kawai mu ake son a tarwatsa. Mutane ba su abin da suke yi. Allah ya tsare mu. Allah ya sawa. Malam ya ce, wal ba'd al-akhar yadhharu bi madhhar al-mukhbir an al-mughayyibat. Wasu kuma daga cikin bokaye, za ka samu wani daga cikin bokaye yana bayyana ne a abin nan matsayin mai ba da labarin abin da ya fi mai ba da labarin gaibi. Shi bai cewa boka ne, bai cewa ɗan duba ne, bai cewa sihiri ka shi ma mai zuwa wuri ne bai cewa zo mu je wurin boka, sai ce zo mu je wajen malam wani, ya zo mu je wajen liman wani, zai gaya mana ake da bai za a yi mana istikhara. Ƙarya ne kai ko tuna za a gane annabi istikhara cewa kowa ya wa kowa, kowa ya wa kare istikhara, babu mai wa wani istikhara. Ko malamin suna kan ce zai yi ma istikhara, malam bai gane ba, nan bai gane. Kowa bai wa wani istikhara. In ma istihara ɗaya ta aka yi ma bid'a ne, ba ta aiki gare ka, kowa kai ne ke mai istikhara. Haka za ka ji suna faɗa, shi ma sai ka ce to ba komai za a yi istikhara. Ƙarya ne, ɗan duba ne, wasu haka suke. Wa amakin al-ashiya'i mafquda, wasu kuma za su rinka ba da labari wuraren da abubuwan da suka ɓace suke. Bi haisu ya atihim juhalu fa yas'alunahu anil ashiya'i dha'i'a, yayin da jahilai suka je wurin shi suna tambaya shi dangane da abubuwan da suka ɓace. Fa yukhbiruhum biha aw yukhbiruha lahum, sai ya ba su labarin ga inda abin yake, ko ga wanda ya ɗauka, ko kuma abin a yanzu babu shi ya halaka a ban Allah ɗai, illa wani da wani su ne ya san matsayin kansu. Aw yukhbiruha lahum, ko ma a halarto musu ma da wannan abin. Wani in kafirci ne ya kai ya kawo, kana zaune ko mutum yana zaune, ana zaune lahira, mutum na zaune sai a kawo roba roba shi kawai, ce wannan ne a cikin shi.
Eh, da shi kamala sai ya tafi kawai ko murna wai kuka. To kafirci ne ya yawa, shi kafirci da shedanu ne suka aza shi akai ba ƙarami ba. Wani ma in wani aka ɗauke mutum na zaune sai ya gaɗe ga ɗare a shi. Wannan ɗan ta huce shi. Eh, shi. To kaga wannan shi ya ɓaci. Eh, gwargwadon yadda mutum ke bautata ma shaiɗanun aljanu, gwargwadon da suke yi haka ne. Allah madaukakin sarki ya tsare. To mala ya ce wasu suna bayyana a irin wannan mahanga ne. To ina muke? Amma duka suna yi ne bi wasitati ko mala'ihi, ko kuma yana yin wannan ne bi wasitati ko mala'ihi min shayatin, ta wasita masu yi masa aiki, ‘yan aikin shi daga cikin me? Daga cikin shaitan. Allah madaukakin sarki ya tsare mu kuma shi da mu akan tafarkin sa madaidaici. Abin da zai kawo sai mu da tsada da yan mun zo jibi sai mu tashi inda muka fara. Za ka mun ji sha'ani na su abin nan bokaye da ‘yan diba, mun ji yadda al'amuransu suke gudana. Duka dai malam yana ba mu labari ne saboda kowane musulmi mai tauhidi da ingantacciyar aƙida ya zama ala basira, san abin da kake yi, san inda ka fito da inda za ka, san waɗanda an malamai da waɗanda suke ba malamai ba ne, ka san masu maganin gargajiya da na asibiti da waɗanda suke bokaye ne ko ƴan diba ne ko ƴan asiri ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa alaikum assalam.